Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatum. Masu kallon mu kamar yadda kuke biyo mu a koda yaushe. To a yau dai Juma'a, yau gashi Allah ya kawo ni wato wannan gari na wato Gawon Bature. Wato na zo na je aiki, amma na biyo na kawo musu ziyara a cikin wannan gari na Gawon Bature. Saboda haka shigowa ta cikin wannan Gawon Bature a yau, gani na ci karo da wato Tsalha Bagobiri. Wato Tsalha Bagobiri, kamar yadda kuka sani da Tsalha Bagobiri a koda yaushe. Tsalha Bagobiri dai ko riga kun san mu da shi, wato babban makaɗi mawaƙi ne na 'yan dambe a koda yaushe. Saboda haka za mu ɗan tattauna da Tsalha, duk da yake a baya mun tattauna, mun hira da Tsalha. To amma tun daga bayan da Allah ya yi wa jaruman makaɗansa rasuwa, ba mu kuje mu da shi ba a wannan lokaci. To Tsalha dai, kafin mu ce komai a wannan lokaci, Tsalha, muna so ka ɗan yi wa masu saurare ɗan cikakken bayani a wannan lokaci, kamar misali da inda aka haife ka, duk da wasu sun riga sun sani amma wasu ba su sani ba.
Gaskiya.
Yau wato Tsalha, bismillah.
To, salamu alaikum jama'a musulmi.
Amin wa alaikum salam.
Maza da mata, babba da yaro, masoyanmu, masu ƙaunar sana'a da muke.
Na'am.
Muna godiya kuma 100% saboda kuna ba mu goyon baya anytime duk inda mun ka tafi wurin sana'an nan tamu.
Na'am.
Birni da ƙauye kuna biye da mu, kuma dai kuna ɗauka dukiyar ku kuna ba mu.
Na'am.
Ni dai Tsalha Bagobiri mutumin Sabon Birnin Gobir ne ni. Sabon Birnin Gobir an ka haihe ni, can ne asalin asali na.
Na'am, wace jiha kenan?
Sokoto.
Na'am.
Kuma a Sabon Birnin Gobir kiɗin nan gado na yi. Kakana ya yi, kuma ubana, duk ƙasar Gobir ba wanda bai san Dogo Ɗan Ja'anni ba. Shi ne ubana, kuma babban mawaƙi ne a ƙasar Sabon Birnin Gobir, kowa san tun lokacin su Sarki Umar.
Na'am.
Sarki Salihu.
Na'am.
Babana Allah da annabi bai an yanka za a bashi sarkin makaɗa gaba ɗaya Gobir. Sai aka yi da Sarki Umaru. Kenan.
Na'am, Tsalha.
Yau to shi kenan, kuma Sarkin Gobir ya niyyar shi naɗa babanmu sarkin mawaƙan Gobir gaba ɗai.
Na'am.
To shi Sarki Umar lokacin ne sai an ka hidda shi, aka sauke shi daga sarauta.
Eh.
Shi ya kawo ba a wanzar da sarautar nan tashi sarkin makaɗan Gobir ba gaba ɗaya lokacin ba.
A lokacin.
Tun ba mu da wayo.
Eh.
To sai Ubangiji Allah ya sa yana nan makaɗin noma ne kuma makaɗin sarakuna ne babana, makaɗin 'yan kasuwa. Mu kuma taushi muka gadi kiɗi irin na Sani Aliyu Ɗandawo.
Na'am.
Da yanzu haka kankar ina da shi cikin ɗaki na, saboda ba a barin gado.
Duka gabaki ɗaya.
Eh, to sai Ubangiji Allah ya sa Umaru makaɗin, ni ina yaro ina tare da Umaru Bugu. Garinmu suna kiɗin 'yan mata.
Shi Umaru Magobiri ya kuke da shi?
Umaru ɗin magajina ne. Yayana ne, tun sai in ce magajina ne, tun da ya biya baban mu sau da kumba. Har ya baro Gobir kuma yana mutunta baban mu, ni kuma shi Umar ya dawo Katsina.
Na'am.
To ni kuma sai ni biyo Umaru.
Na'am.
Saboda sabon nan ta ina ɗan ƙarami ina tare da su. To da Katsina wajen shekara 10 ban taɓa zuwa inda suke ba, shi ne amma harin zakwa inda Umar Bagobiri. Har Allah mashi wa'adi ina tare da shi.
Kana tare kake?
Ina tare da shi, ina Biyayya da shi, muna koyon waƙa nan, muna da yawa, mun kai mun kusan mu shidda ma ko bakwai.
Wannan kiɗa.
In wannan yayi shi wannan gobe, wannan yayi gobe, shi wani shi wani gata wani yayi. To Ubangiji Allah da iko ne Umar Allah mishi rasuwa. Ya zo ya rasu, ƙani ne Audu Waziri ya rasu, kwana tashi kwana su ga ɗan shi Ibrahim, ga ɗan shi Barau, su ke min kiɗa. Makaɗana ne.
Na'am.
Ko sani game da kiɗan damben nan lalle azimin da Umar ya sani, kuma da ya rasu kuma ‘ya'ya ne suka kuwa min baya. To a halin yanzu ga mu dai yanzu cikin garin ga Bature bakin gwalgwado dai an sa damben mashin, yanzu shi ake yan dambe kudu da arewa da gurma da duk an ɗauka. To yau ma gashi Allah kama nan Juma'a babbar rana, yau ma ana wani gagarumin ajo na wani ɗan dambe sashen Gurmaɗa.
Na'am.
Bagon Mai Takwasa, Shagon Mai Takwasara. To shine Ubangiji Allah bakin gwalgwado kuma gidan damben nan namu hakikan yana cika, iya cika yana cika.
To Tsalha Magobiri, alhamdulillah, kamar yadda masu saurare yanzu suka ɗan ji wannan takaitaccen tarihin ka da inda ka fara kiɗa da kuma inda ka taso da ainihin za mu ce wato yaran ka wanda suka zo suka mara maka kiɗa kake yi. Tsalha, ka daɗe kana waƙa kuma mutane da yawa sun san waƙoƙinka wasu amma ba su san ka a fuska ba.
Gaskiya ne.
Sakamakon dai Tsalha an riga an san shi inda ya fiye zama a ce Katsina, Kano, Sokoto, sai irin nan su Gawan Bature.
Gaskiya ne.
Amma Tsalha bai fiye yin ɓangaren sa Abuja ba sai dai a baya wanda ya ɗan jajje. A wannan karo kuma dai an ga Tsalha bai daɗe ya je ba. Tsalha, akwai waƙoƙin ka fitattu da yawa waɗanda suka yi wanda ka yi su. A cikin ɓangaren waƙoƙin da ka yi za mu ɗauki mutum biyu daga ɓangaren Jamus, za mu ɗauki mutum biyu daga ɓangaren Kudu, za mu ɗauki mutum biyu daga ɓangaren Guramaɗa. Duk dai da haka wanda yanzu za su ji ana Tsalha Magobiri amma ba su san shi ba.
Gaskiya.
Za su san shi a fuska su ce dama wannan shi ya wannan waƙa, kuma ga waƙoƙinka nan har yanzu a duniya yawo suke yi, kuma kowa da yawa suna alfahari da waƙoƙin Tsalha Magobiri.
Abdullahi.
Tsalha, akwai sarkin waƙa, akwai sarkin 'yan dambe, wato za mu ce a wancan lokaci wato Ashir Horo.
Ashir Horo.
A ɓangaren Jamus kenan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai wanda a baya baya shi ma wanda ya taho ya zo ya riƙe sarauta, a ɗan shagon baban gida.
Ƙwarai ko.
A ɓangaren Jamus.
Ƙwarai ma ko.
To Tsala, a ɓangaren Kudu kuma za mu ce akwai Jafar Kura.
Sosai ma ko.
Sannan kuma shi ma dai daga baya baya za mu zo mu ce akwai sai mu ɗauki Safiyanu Shagon Dauda.
Ƙwarai ma ko.
To a ɓangaren Gurmaɗa kuma a can sama sama shi ma za mu ɗauki Sanin Gurmaɗa. Idan muka to kuma ƙasa ƙasa ko kuma mu ɗauki Bahagon Dutsen Mari a wancan kare.
Ƙwarai ma ko.
Sannan idan muka to ƙasa ƙasa yanzu kuma sai mu ɗauki Dogo Mai Takwasara. To yanzu a gurguje Tsalha, duk dai da mun ga yanzu babu kayan kiɗa babu komai, amma Tsalha, a karin waƙar nan wacce kai wa sarkin 'yan dambe wato Ashir Horo a farko, ko da baiti ɗaya ce muna so ka ɗan rera mana sakamakon masu saurare su san cewa da Tsalha Magobiri muke.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Ashir Horo dai waƙa shi hakikan kowa santa Najeriya ga baki na ji ta.
Na'am.
Bai ji ta ga bakin kowa ba. To amma kuma a kasi a waya tun a lokacin rikoda ta mai zaren wanda ake ɗauka Da kaset.
Kaset na tape.
Lalle azumi binni da ƙauye, kudu da arewa, samar ƙasa ba inda kaset ɗina bai shiga ba.
Na'am.
Wani ya san ni sai dai ya ji shi, wani sai dai ji ni ga kasa ina yi amma bai san ni ba.
Na'am.
To amma yanzu ko ina wannan sana'a gidan dambe mutane da ya sun sha su ɗauko su aiko da kuɗi su ce min dan Allah muna buƙatar waƙa Horo. Kuma in Allah ya so zuwa da kai yayi sako, in Allah ya so da nan take zan ɗauko ta in je In rera mutan ita.
Ka yi ta. Na'am.
Har Allah ya sa Horo ya bar dambe. To yanzu kuma ni kan kana haɗuwa ta da shi dai sai ma in daɗe ban haɗu da shi ba haɗu da Ashir Horo ba.
Ba ku haɗu da Ashir Horo ba. Na'am.
Amma ya san ko gobe in ya zo hili ya tarar da ni na ɗauko ta, sai jiki na ya girgiza.
Saboda in ka tuna yaƙin da ake a baya.
Tuna yaƙin da aka yi, yaƙin da ya baya. Ba ƙarya ba, ba salon magana ba, hakika kowane ne ɗan kallo ya san wanda a Horo.
Na'am, gaskiya ne.
Kudu da arewa an kula su wanda a Horo.
To Tsalha, misali alhamdulillah kamar yadda muka ɗan taɓa tarihin Horo kaɗan. Muka ji a ɓangaren yadda kai gumurzu da waƙarsa a duniya aka riga aka ji. Mu to ɓangaren Kudu shi ma mu ɗauko Jafar Kura. A lokacin Jafar Kura, Tsalha, yaya ka dinga jin tashin waƙarsa da kake fama da ita, kake yi da ita?
To waƙar Jafar Kura Umar ya yi ta.
Umar ya yi ta. Na'am.
Umar ya yi ta ne kuma da na Ina ƙane ne kuma na hau kanta.
Ka zo ka hau kanta. Na'am.
Kamar da ɗaya duniya ni na yi ta. To amma lalle azimin kuma muna mutunci da shi su da sosai da sosai, mun tantar saɓani da shi Katsina. Amma bai kai ko ina ba. Da muka koma muka shirya shi Maraban gidan Sangen ɗan Kande. To amma yanzu bayan shi mun dawo su Shagon Mada ga sanan duk muna mutunci da su, muna ke ina inda ban waƙa cikin su. Su Shagon Mada su hatta da Ebola da muka taɓa samun matsala da shi. Ya zo ya roƙe ni gafara na yahi mai kuma da ina waƙa shi.
Aka je aka ci gaba.
Ɗari bisa ɗari.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
To akwai ɗan Bahagon Ɗan Kanawa. Tsakani da Allah, duk cikin kudu babu yaron da yake min biyayya kamar da ɗaya duniya.
Inda kake jin sa.
Arewa shiki. Ba kuɗi ne yaron nan, amma na riƙe da Allah nabi da ka zo ka kawo mini gulmashi. Na riƙe da Allah, ba na ganin farin ka Abdullahi
To Tsalha, ko shi yasa idan ka ɗauko waƙarsa gabaki ɗaya muke ganin Tsalha yana rikicewa, ana Bahagon Ɗan Kanawa.
Yaron yana min biyayya 100%.
Gaskiya ne.
In ya buga dan bai samu kuɗi, wallahi har cikin ɗaki zai zo ya ɗauki abu ne zo ya bani.
Na'am.
Duk mai maka haka, laihin babba, laihin ya babba ruwa, an ce laihin yaro kiwa.
Iwa. To Tsalha, mu dawo baya baya kaɗan.
To.
Mutane da yawa sun ga cewa kamar ku mawaƙa da kuke ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus. Amma wasu da yawa suna cewa wai ai ainihin Tsalha Bagobiri ba are ne. Yaya wannan abu yake?
Yauwa, ka san magana su 'yan kallo suke cani ba are ne. Tsakani da Allah, ba ko gaba kake bugu ta dawo yamma. Dan dabe in ka nemi ruwa da kai da banza duk ɗaya, ban ganin ka da fari. Amma da kudu da arewa, tsakanina da Allah, ni na ɗauke su lambuwan ni gwani. Ina son gwani ko kudu, ina son gwani ko arewa kake, ina son ka in gwani ne kai. Ko Gurmaɗa kake, akwai su da yawa waɗanda muna kamar su saboda zaruncin da Allah ya ɗora musu. Ba haka ne ba, makiya ne ke cewa magana kaza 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 arewa nake. Ai babu wani magana zama arewa, duk mutum da ke ko a nace kake, in ka nuna min kamar na riƙe da Allah, ina nika gari na daga nan in je har gidanka saboda soyayya.
Akwai wata waƙa wacce Tsalha Magobiri yake yi, wacce in ba zan manta ba, wacce da yawa kudawa idan suka ji wannan waƙa suna cewa wannan Tsalha Magobiri zambo ne yake wa kudawa a wannan waƙa, wacce a waƙa za mu ji Tsalha Magobiri yana cewa mu anan arewa, mu arewa ba mu cin naman jaki, arewa ba mu cin naman kaza, arewa ba mu cin naman kaza. Amma daga kaje ƙarshen baiti sai mu ji ka ce arnan kudu su suka ci. To wai tsaya, wai Tsalha Bagobiri, wacce kuɗin kake faɗa tukuna?
Yawwa, ka gane?
Na'am.
Ai gara da aka zo gurin. Tsakanina da Allah na su 'yan kallon kudu suna nuhin da su nake, amma ba da su nake ba. Daga bakin Abuja, abin da ya tahi ya kai har Anace, ya kai Jos, har yanzu Doron ba to ina ne can, to kudu ce.
Kudu ce, haka ne.
Kuma hakikan daga nan har Umma Ahiya, har Enugu, su suke cin naman kare, naman jaki, naman doki.
Naman doki, haka ne.
Wallahi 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 ba da 'yan kallon kudu nake ba. Ba da su nake ba.
Wato su dai ara suka yi.
Rigar da ba wuya ce suka ɗauka, suka rata mu kansu.
sai suka ɗauka, sai suka ɗora.
Ai na taɓa faɗi haka nan gaban soja na Gwammaja. Ne ce soja na Gwammaja, wallahi wallahi ba da 'yan kallon kudu nake ba. Ni ba ni ne waƙan nan, Umar Bugubiri ta. Shi ma da ba gaddama ya ma waƙan nan.
Eh, Mamman Raba Gaddama.
Eh, ni ma ga Umar na wani jiya yana yin ta, Umar ya mutu, kuma shi yasa nake bibita ta. Bikata. Amma wallahi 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 ni ba masu 'yan kallon kudu masu yana ne, yadda nake ɗaukar 'yan kallon arewa haka nake da masu kamnata masu ɗaukar dukiyar su bani tsakanina da Allah da Nabi. Wallahi ba da 'yan kallon kudu nake ba.
Wato tsala, ai wannan baitin ne, wato dole wai su 'yan kallo wanda kan da kace riga ce ba wuya, wacce duk wanda ya riga ya ɗauka sai ya ɗauka ya sata. Saboda a farko zaka ce 'yan arewa muna yin sallah biyar ba ta furce mu.
Ba mai furce ta, mai azumi, mu hidda kono, kuma mai zakka, Eh, mu duka duk musulmi ne.
Ni azumi, mu hidda kuma mu yi zakka. Mu duka duk musulmi ne mu.
Yace amma kare ba mu cin nama ne.
Eh, kare ba mu cin nama ne.
Doki ba mu cin nama ne.
Doki ba mu cin nama ne.
Alade ba mu cin nama ne.
Ne.
Kwado ba mu cin nama ne. Buzuzu ba mu cin nama ne.
Ne.
Hawainiya ba mu cin nama Arnan kudu ɗaya ka cin nama shi.
ta. Arnan kudu ɗaya ka cin nama.
Kuma ai kudu ne ce. Wannan yake. Wannan waƙa rigar da ba wuya ce.
To ai shi ne. Sai kuma su 'yan kallon kudu sai suka ɗauka, sai suke cewa To yanzu Tsalaha, ka yi waƙa, ka yi wa kudu waƙa, ka yi wa
Suna nufin kamar da su nake. Amma a da nace arnan kudu ni cewa ba 'yan kallon kudu ni cewa.
arnan kudu. To, sai su ɗauki wannan baitin, sai amfani da shi.
Ai, yayi ilimi Yawa, shi yayi amfani da wannan.
Eh, da ka ce 'yan kallon kudu su suka ci naman jaki.
Arnan kudu ne ce, amma inda 'yan kallon kudu ne ce suke cin naman jaki, dole su ce na musu wulaƙanci.
Gaskiya da.
To la la la, ban taɓa Cewa haka ba.
To a masu kallon mu da kuna ji mu da Tsalha Bagobiri, kamar yadda yake faɗa a wannan lokaci, yana cewa duk wani waƙa dai da yayi a yau mun zo mun yi sharhi akan wannan waƙa. Saboda haka masu kallon mu, ku saurara sosai ku ji wannan waƙa. A nan ƙarshe in Allah da zan sawo muku ita a ta Tsalha Bagobiri, ku ji wannan karin baitin waƙa da yi. To Tsalha, ka yi wa ɓangaren Jamus waƙa, ka yi wa ɓangaren Kudu waƙa, ka yi wa ɓangaren Gurmaɗa waƙa. Tsalha ko zai iya gaya mana a waƙoƙin waɗanda ya yi wa a ɓangaren Jamus, Tsalawa waƙa wa ya fi jin daɗi idan yana yin ta?
To, shi ita waƙa ka san iko Allah ce.
Haka ne.
Ba yin ka ne bayan Allah ne.
Na'am.
Wani ɗan dambe sai ka mishi waƙa mai daɗi. Wanda yake ɗan kallo ma wanda ma bai cika alheri ba, kana in Allah hore ma ka mishi waƙa mai kyau. Wadda kai kanka ma sai ka koma daga baya ka ce har wannan waƙa gaskan ka Allah kai kanka ma ka yi mamaki ta shigo kanka.
Na'am.
To yanzu dai kaga ina da waƙoƙi masu dama masu daɗi waɗanda ke ba wai guda ba. Amma kamar mutane masu nuna son kai sai su ce kamar waƙan da nake mahoro kamar su ce ita ce ta abin nan.
Tafi daɗi.
To banda ita. Kaga ina waƙa ɗan Bahagon Maru na Dutsen ma. Ina waƙa ɗan Kana ɓangaren kudu. Waƙa Ebola ma tana da daɗi, ina shin ta. Waƙoƙi da dama ga su na kama lisa maka su waɗanda adda daɗi.
To a Tsala, a yau dai kafin in Allah da in tafi, tunda na shigo nan gari yau, idan ka zauna da wuri za mu zo ko minti ɗaya ka taɓa mana wannan waƙoƙi da muka hira a kansu.
To, madalla.
Dan a ƙarshe mu sawa masu saurare su ji wannan waƙoƙi naka da shahararrun wannan waƙoƙi naka.
Gaskiya ne.
Saboda a yanzu ba mun zauna babu kayan kiɗa ba komai, amma in Allah da ku biyo mu bashi, a ƙarshe za mu samu ku waƙoƙin Tsalha ko na minti ɗaya ɗaya ne.
Ƙwarai ma.
Za mu ware 'yan damben mutum shida wanda kuka ji mun ware ɗin nan, duk Tsalha zai taɓa mana su. Na farko akwai Horo, na biyu akwai ɗan Shagon Baban Gida a ɓangaren Jamus.
Ƙwarai ma.
Idan muka to kuma ɓangaren kudu akwai Jafaru, sannan akwai Bahagon Ɗan Kanawa, sannan Safiyanu Zaki.
Bahagon Ɗan Kanawa.
Uku ma za mu taɓa a nan, Safiyanu Shagon Dauda.
Ƙwarai ko.
Sannan in muka zo ɓangaren Gurmaɗa akwai Sanin Gurmaɗa, akwai na Dutsen Mari.
Akwai na Dutsen Mari, akwai abun wannan Shagon Reza.
Don Allah ya yarda, Shagon Reza.
Yawwa.
To waƙa uku. To a Jamus ma sai mu koma a yanzu sai mu duba mu gani wane ne yanzu wanda yake tashi a wannan kan garin kan gaba gaba, shi ma sai mu ɗauko ko waƙar Ramadan ce a cikin 'yan yaran matasa ko Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Gaskiya na ko Autan Mamman.
Sai mu ɗauko Autan Mamman.
Bayan Autan Mamman, akwai wannan Autan Ɗan Banza.
To sai mu ɗauko Autan Ɗan Munza. To a dai cikin su da duk wanda muka ci karo da waƙarsa, in Allah da za mu ɗora muku kuma za ku ji cashewar da Tsalha Bagobiri zai yi a wannan lokaci. Tsalha, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To madalla, to madalla, madalla.
Ni Musbahu Kano ina ƙara gaya wa masu kallon mu dai ku ci gaba da yi mana addu'a a ko da yaushe, in Allah ya so ya yarda da mu da ku duka, Allah ƙara rufa mana asiri, Allah kuma ka hore mana ka yassare mana yadda za mu yi a rayuwa.
Amin, saboda
Gyara lafiya da iko ne.
To wancan nan dai an yi kisa sakamakon na dan juya gurin labaran a gurin Aishi Tsalha Bagobiri, amma ga wayan yaran kai maza tsakiya.
Ɗana mijin giya mai hana kare hanya. Shanye dafi madaukin banza. Yara Sokoto za mu da kwana. Yara Sokoto za mu da kwana. Sarkin taurin wa babe. Sarkin tauri ya nemi na koma. Yara ya hayya nemi na koma. Yara ya hayya na ya bayyana.
To ga dai waƙa Autan Mamman nan gurin Tsalha Bagobiri, kamar yadda muke muku alƙawari muka ce za mu ɗan tattaɓo muku su ku ji.
Sai Allah. Yan yara lokaci zamani. Yan yara lokaci zamani. Ɗana mai jinjiya kai da gaba. Sannu.
Lema na Ado Marma, godiya ne kai ya kyauta bare na bar girma. Sai godiya Bashar Gyalle ma. Yan yara Gwamba ja zan kwana. Amma soja yana muna koma. Muntari na yaba mishi girma. Sannu na Amadu baban bako. Ai ga wulele na yaba girma.
Ashir Horo.
Yara na Bashari na gode. Dan Zakarawa baban bako. Ai Idiri kuma na gode mai. Sai godiya ga yan APC. Sai godiya ga yan APC. Yana mara bada noma ne. Ai, ɗan namijin jiya yare na ni kakana Katsina can zahani da Kano. Na gore maka Ali Kaura na gode. Godiya ne kai ya kyauta. Oboro maji mazan yaki. Oboro maji mazan yaki. Yau da maradu na gimshikin yaki. Mai da marai yaƙi horo na aljan zaki. Ko majarin yaƙi na da kai da yan lauki. Wa ka yi maka zaki na alisai ya hada. Ganwan gaza na aliyan zaki. Ka zama maiki na alisai ya hada. Shi ka ɗebe idanu a gulluna dibi. Karai babban kada kanan ahali. Kame kadodi ka haɗe na aliran yaƙi. Sai ya kura yana gudun horo. Isa kata yana gudun horo. Amina Garkawa na gaba ta ji daɗi ba. Yalo wudil shi kuma ‘yan uwa ka tura shi. Ɗan mahauta ya faɗi ya yi aman rogo. Farfaɗa kuma ya ba da bata ji daɗi ba. Tunari ya ji bugu na gaba ji daɗi ba. Elasi na gaba ta ji daɗi ba. Amina mai kasa na gaba ta ji daɗi ba. Sadau ya ba da bata ji daɗi ba. Na Malikawa ya faɗi ran shi ya ɓaci. Yaƙi noman sarki. Hai! Kurga dai ‘ya'yana. Kargaji bai saba ba. Aikin dauyar koyo. Sabo boro maki mazan yaƙi. Ana gore maka Musa girnawa mashi girma. Godiya ne kai ya kyauta min. Bare na bar girma na. Musa ji da baka yi layya ba. Shi ka zai mana babur garin Kanan Dabo. Ya koma ya ban babur garin Kanan Dabo. Ba salon magana ne ba ban yi ƙarya ba. Bashar Yalle ma uban gida na ne.